Injiniya Sani Magaji, Allah ƙara maka lafiya.
Amin, amin. A yau ne 7 ga watan Satumba shekara ta 2024, mai girma kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri na jihar Katsina, wato Injiniya Dr. Sani Magaji Ingawa, ya ba da tallafi ga nakasassu da masu ƙananan ƙarfi. Ko da yake Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Ni ma na yi tunanin in ƙara wani abu da wannan abin da aka bada, shinkafa buhu 20. Sannan na ce a zaɓo mutum 40 wa'anda su ma suka yi buƙata, kowannen su za a ba shi 5,000 insha Allah.
Taron ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar Ingawa, wato Alhaji Labaran Magaji Ingawa.
Ana so ne a ba mutane wanda suka buƙata.
Da kuma ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Ingawa, wato Alhaji Abubakar Suleiman Tunas.
Kwamishina, muna godiya.
Tallafin ba a iya nan ya tsaya ba.
Akwai 100,000 wadda kuma hannun kwamishina ya ce za a ba jam'iyya. Akwai kuma kwamitin mata, kuma akwai 30,000 da za a ba su sha ruwa. Akwai 100,000 da wani kwamishina ya ware ya ce za a ba yan midiya domin su sha ruwa su ma. Da girma kwamishina bai manta da matasa ba, saboda haka su ma akwai 50,000 da ya ware ya ce a ba matasa.
Wai wai wai, a gaida sarkin yaƙin Dukku. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Ingawa muna godiya da samun wannan adalin jagora, Injiniya Amanar Dukku.
Injiniya Haji Sani Magaji ya ce na ƙara riƙe ta. Coordinator duk wani yanki na cikin tafiya ta.